Shiga ɓangare na manyan laifuffuka waɗanda nassi ya tabbatar da cewa laifuffuka ne masu muni, kuma sun shafi babuka daban-daban har babuka guda 10. Akwai a cikin babin tauhidi, manyan laifuffuka a cikin babin tauhidi. Akwai kuma manyan laifuffuka a cikin babin ibadat. Akwai manyan laifuffuka a cikin babin jihadi. Akwai manyan laifuffuka a cikin babin mu'amalat. Akwai manyan laifuffuka a cikin babin aure ko auratayya. Akwai manyan laifuka a cikin babin sanya tufafi da kwalliya. Akwai kuma manyan laifuka a cikin jinaya da haddodi kamar sata, fashi, ƙwace da sauransu. Akwai manyan laifuka a cikin rantse-rantse da hukunce-hukunce da kuma ba da shaida. Sannan akwai manyan laifuka a cikin shugabanci da ilimi. Sannan kuma akwai manyan laifuka a wasu babuka daban-daban waɗanda suka zo a gurare daban-daban. Akwai manyan laifuffuka waɗanda suka nassi ya zo ƙarara daga littafin Allah ko sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an kira wannan abin babban laifi. Daga ciki muka duba Suratul Isra aya ta 31, Allah ta'ala yana magana akan kisan kai na mutum ya kashe ɗansa, sai ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ‘ya'yanku saboda tsoron talauci. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, ni ne nake azurta su da ku. Kowa arzikinsa a wajen Allah yake. Uba ba zai ci arzikin ɗa ba, ɗa ba zai ci arzikin uba ba. Kowa tun yana cikin mahaifiyarsa, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Sai Allah ya ce inna qatalahum kana khit'an kabira, lalle kashe su ‘ya'yan don gudun talauci ko don tsoron talauci, to wannan khit'an, Allah ya ce laifi ne kabiran mai girma. Kun ga a nan Allah ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Suratul Isra aya ta 31 ya kira wani laifi da khit'an kabira, wato ya ce babban laifi ne mai girma. Saboda haka girman laifi ana gane shi ne yadda Allah wasafa shi kamar nan ɗin. Haka a Suratul Nisa aya ta 2 Allah ta'ala ce wa atul yatama amwalahu, ku bawa marayu kuɗaɗensu. An baka riƙon kuɗin marayu kamar musu da kuɗinsu. Wala tatabaddalul khabitha bit-tayyib, kada ku musanya gurɓatacce da mai tsafta, ma'ana kada ku ci kuɗin marayu ko ku cuɗanya su da naku. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyarsu tare da dukiyarku, ma'ana ku cuɗanya dukiyarku da tasu ku cinye tasu. Innahu kana huban kabira, sai Allah ya ce wannan ɗin laifi ne mai girma. Kun ga nan Allah ta'ala shi ya siffanta laifin da girma, huban kabira, laifi ne mai girma. Allah shi ya siffanta abin yana da girma, kamar da ce kana khit'an kabira, in kuma ya ce huban kabira. Haka nan a cikin Suratul Baqara aya ta 217, nan ma Allah ta'ala ya siffanta wani laifi da girma. Yace yas'alunaka an shahril haram, suna tambayanka game da wata mai alfarma, qitalin fihi, tambayar ta shafi yaƙi a cikinsa. Sai ce ƙul, ka gaya musu, qitalun fihi, yaƙi a cikinsa, kabirun, babban laifi ne. Ga Allah sai siffanta da laifin a nan shi ma kabirun, kuma ya ce saddun an sabilillah, ya ci gaba da bayani. Akwai waɗanda suka tabbata hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda shi ma siffanta su da cewa mugayen laifi ne. Misali shirka, kamar sihiri ko tsafi, kamar saɓawa iyaye, kamar cin dukiyar marayu, kamar rantsuwa akan ƙarya, kamar kisan kai ba da haƙƙi ba, kamar shaidar zur ko ƙaulin zur, kamar annamimanci, ko kuma rashin tsarkaka daga bawali a cikin babin ƙazanta kenan. Akwai kuma giba da cin naman mutane, akwai cin dukiyar marayu, akwai ƙazafi ga katangaggu waɗanda ba su da laifi, a ƙagi laifi a jingina musu. Akwai ba da baya a ranar da ake yaƙi ko ake gwabzawa ko ake ƙwami. Sannan akwai zina, ita kankanta zinar, sannan kuma akwai zina da matar maƙoci. Daga cikin wannan akwai hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abi Bakarata, Allah ƙara masa yarda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Shin bana ba ku labari ba da mafi girman kaba'ira? Wato ita kaba'iran ma akwai akbarul kaba'ir, a cikin kaba'ir ɗin kuma akwai mafi girma. Ya nanata haka har sau uku. Sai suka ce, ya Rasulallah, gaya mana. Sai ce, al-ishraku billah, haɗa Allah da kishiya, yi wa Allah kishiya a cikin bauta, ko a cikin sunansa ko sifofinsa ko ayyukansa ko a zatinsa. Wa uququl walidain, ya ce daga ciki kuma akwai saɓa iyaye. Kana da iyaye, babanka ko babanka, su biyun ko ɗaya daga ciki. Wajalasa wa kana muttaki'an, da yana kashingide sai ya tashi ya zauna. Faqala, ya ce, ala, ku saurara ku ji, wa qawlu zur, da kuma faɗar zur, ba da faɗan magana ta ƙarya, ƙagaggiyar magana wacce ba ta da asali, ba ta da tushe, ba a yi ta ba, ka ɗauko ta ka jingina wa wani wanda za ta iya salwantar da rayuwarsa ko mutuncinsa ko dukiyarsa, ka jingina masa magana ƙarya, ƙaulu zur. Wannan shine manyan laifuka guda uku da Annabi alaihi salatu wasallam ya lissafa a wannan hadisi na Abi Bakarata, wanda a cikinsa akwai shirka da saba ma iyaye da kuma ƙaulu zur. Sannan ya zo a hadisin Bukhari da Muslim dai daga hadisin Anas ɗan Malik, yake cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ambaci manyan laifuffuka, ko kuma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ga barin manyan laifuffuka, nan ma sai ya ce ashirku billah wa qatalun nafsi wa uququl walidain. Sai ce manyan laifuffuka kuke so ku sani? To akwai haɗa Allah da abokin tarayya, akwai kisan kai, akwai saɓa wa iyaye. Sai kuma ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin bana ba ku labari ba da mafi girman laifuffuka? Sai ce ƙaulu zur. Wato ƙaulu zur ɗin yanzu ya zama sana'a. Wani da ƙaulu zur yake ci, yake sha, yake sana'a. Alƙali zai iya ƙaulu zur, lauya zai iya ƙaulu zur, malami zai iya ƙaulu zur. Ɗan social media ko da mafi yawansu ƴan ƙaulu zur ne. Abinda ba a yi ba ko abinda bai inganta ba ko bai tabbata ba, don ka samu likes ko followers ko ka samu masu comment don account ɗinka ya nauyi, sai ka ɗauko abin da ba shi da asali, ba shi da tushe na labari mai firgitarwa, mai razanarwa, mai tsoratarwa, wanda bai kamata ba, ka ɗauko. Wani ma Allah za a zaga sai ya tura jama'a, ce ku ji ana zagin Allah, ko an gaya masa an zagi Allah ana yaɗawa, ko wani a zagi Annabi sai ɗauko yana yaɗawa, ko wani abu na musifa babba ya faru sai ya ɗauko yana yaɗawa. Shi gani yake kamar wani jihadi ta hanyar yaɗa wannan. Wani ma Kirista ne zai zagi Allah sai ya ta turawa. Kaga bai turawa kowa ba, arha an tura masa. Tunda shi kaɗai ya zagi Allah nan, watakila a ɗaki ma yayi ba wanda ya ji. Da an banzatar da shi farko ma da aka ji an yi blocking, to da ya fi sauƙi. Amma wani gani yake kamar wani jihadi ne in an faɗi mummuna abu ka yaɗa. Ko za ka tura ko waɗanda abin ya shafa su ya kamata a tura, amma sai ka ga abin nan da nan ya karaɗe social media, kaga a arha a banza ya isar da saƙon da yake so ya isar, ya ci mutuncinmu kuma an tura mana. Ko mutum ya zage ka sai wani ya tura ma, wato shi wanda ya zage kan bai yi a gaban ka ba, amma wani shi kuma ya isar masa da saƙo ya tura ma. To sai ya ce ƙaulu zur, magana da ba ta da tushe, ba ta da asali, maganar da za ta iya tayar da tashin hankali, ta kawo rigima, ƙirƙirarriyar magana, ƙagaggiyar magana, magana sharri, magana ƙarya, ita ce ƙaulu kenan. Akwai kuma shahadatu zur, ka ce a gabanka akai, alhalin ba a gabanka, a ce an yi ko ba a yi ba, ko ka ce ba a yi ba, a ce an yi, ka ce ba a yi ba, ko ba a yi ba ka ce an yi, shine shahadatu zur. Shi kuma ƙaulu zur, ƙirƙirarriyar magana mara tushe, mara asali, mutum ya yaɗa ta, shine ƙaulu zur. Ka faɗi magana ta zur. Shaidar zur kuma ka ba da shaida ka ce wallahi an yi ko ba a yi ba, ko ka ce wallahi ba a yi ba kuma an yi. Korewa, kore tabbataccen abu, ko tabbatar da abin da babu shi, ko kore abin da yake akwai shi. A nan ne ake samun shaidar zur, wanda tana shiga cikin komai, musamman a cikin kotuna da gurin shari'a da wajen ba da shaida. Haka a wata ruwaya daga Imam Bukhari daga Abdullahi dan Amr bin al-As yake cewa wani Balarabe ya zo wajen Annabi alaihi salatu sai ce, ya Rasulullah, menene manyan laifuffuka? Sai ce haɗa Allah da abokin tarayya. Sai ce sai me? Yace sai saba wa iyaye. Me yasa ake yawan kawo saba iyaye a cikin laifuffuka? Saboda wani dama bai san girman Allah ba. Sai ka san girman Allah zaka san girman iyayenka. Gwargwadon irin sanin da kai wa Allah, gwargwadon yadda zaka san darajar iyayenka, domin Allah shi ya halicce ka. To wani wanda ya halicce ka ma baka bashi haƙƙinsa ba, ina ake tunanin ka bawa wanda ya haife ka Shi fa wannan halittar ka yi, ya ce ka bauta ma shi kaɗai, ka haɗa shi da abokin tarayya, kaki. To ya ka san darajar wanda ya haife ka, baka san darajar wanda ya halicce ka ba? Da haka shi sa zaka ga wanda duk ba san darajar iyayensu ba, ba san darajar mahaliccinsu ba, wasu ba san darajar mahaliccinsu ba, ba san darajar iyayensu ba. Domin Allah ta'ala shi ya ta kira yana haɗa bauta da kyautata ma iyaye. Wa abudullah wa la tushriku bi shay'a, sai ce wa bil walidayni ihsana. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidayni ihsana. Anashkurli, sai ce wal walidayka. Haka Allah shi yake kira da abauta masa shi kadai, sai kuma ya ce a kyautata ma iyaye, a bi su, a kyautata musu, mutuƙa ba ca suka yi a saba Allah ba. Haka sai ce to daga shirka da saba wa iyaye a cikin manyan laifuffuka sai me? Sai ce al-yaminul gamus. Sai ce ah, menene al-yaminul gamus? Wato rantsuwa mai dilmiyawa, rantsuwar da za ta dilmiya mutum a cikin laifi ko ta dilmiya shi a cikin wuta. Sai ce allazi yaqta'u ma lamri'in muslimin wa huwa fiya kazibun. Duk abin da za a baka kuɗi kuma ƙarya kake yi, to shine wannan. Sawa'un a ciniki ne, a wata shaida ce, a wata magana ce, za dai ka karɓi kuɗin wani ta hanyar ƙarya. Ka ce wallahi haka na siyo, ko wallahi ba haka na siyo ba, alhalin haka ka siyo, wallahi haka na siyo, ba haka ka siyo ba, wallahi a ƙara mun, wallahi a kawo mun, wallahi a bani. Duk abin da za ka yi rantsuwa, rantsuwar taka ta sa a ɗauki haƙƙin wani a baka, to wannan shine al-yaminul gamusu, wato rantsuwa mai dilmiyau, mai dilmiyau, mai dilmiya mutum a cikin laifi. A wata ruwayan daga Imam Ahmad da sanadi hasanin hanyoyi daban-daban daga Abi Ayyub al-Ansari yake cewa haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ja'a ya abudullah la yushriku bihi shay'an. Idan mutum ya zo yana bauta Allah baya haɗa shi da abokin tarayya, wa yuqimus salata, sannan ya wato tsayar da sallah, yake yin sallah akan lokaci, wa yu'tiz zaka, yake ba da zaka, wa sumu ramadana, yake azumin ramadana, wa yajtanibul kaba'ir, kuma yana nisantar manyan laifuka, fa inna lahul janna, aljanna ta tabbata a gare shi. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in dai kana bauta Allah baka shirka, kuma kana kula da sallah, kana fidda zakka in kana da dama, kana yin azumi, kana nisantan kaba'ira, to zaka shiga aljanna. To a nan ne suka ce mal kaba'ir, tunda sun san tauhidi, sun san shirka, sun san sallah, sun san zakka, sun san azumi. Suka ce to me kaba'ir? Sai ce al-ishraku billah, sai ƙara mai da su baya, haɗa Allah da abokin tarayya, wa qatalun nafsil muslima, da kisan kai, ka sami musulmi kawai ka kashe shi, wa firarun yawmaz zahaf, nan kuma ana sau sau ana kare musulunci, kai ka gudu. Ka gudu ina za ka? Ga 'yan uwanka nan, in ka gudu ina za ka? In rai ne baka fi kowa rai ba. Kuma in kana kan gaskiya, ya zaka wanda yake kan ƙarya zai tsaya, kai da kake kan gaskiya ka gudu? Ka kana shakkan naka kenan. Amma ta dai an yi sau to ba magana gudu. Haka wata ruwaya ta Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wai a cikin laifuffuka wanne ne yafi girma a wajen Allah? Sai ce an taji alillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya alhalin Allah shi halicce ka, kuma ka zo ka sa masa kishiya. Qultu inna zalika la'azimun, in ce lalle kan wannan babban abu ne, mutum yawa Allah kishiya babban abu ne. Qultu thumma ayyu, to sai me kuma? Sai ce an taqatula waladaka takhafu an yat'ama ma'aka, haka kawai ka je ka kashe ɗanka. Kashe ɗa yana da matakai iri daban-daban, har da na wayo a ciki. Dama dai an san zamanin jahiliya su kiri da muzuma suke yi, mutum ya kama ɗan da ransa ya je ya sa shi a rami ya binne shi, ba wani abu, doka bata hana ba a zamanin, sai rashin tausayi da rashin imani ne. Da musulunci ya zo ya hana, to yanzu sai mutane suka fito da dabarar kisan ɗaɗin, ko dai a bashi a watsar da shi akan titi, ba ci ba sha ba makaranta ba ilimi, kaga ai ma'ana an kashe shi ne, tunda an kashe rayuwarsa. Wannan ma'anan kisa ne. Wani ya haifi 'ya'ya 10 ya kashe 9, ba wai ya ɗau kayan kasu ba ne, ya zubar da su akan titi, ba ci ba sha ba sutura ba magani ba ilimi, kaga ya kashe su. Akwai kuma kisan na mutum ya bi ciki, yaro da an yi ciki a je a zubar, da an yi ciki a je a zubar. Wata mata ta ce wallahi malam na gaji, ciki na yi 7 yana zubarwa, wai shi ba son 'ya'ya. Kuma a gidansu su 9 ne, shi a wajen babansa. Da babansa ya ɗau wannan aƙidar da shi ma ba a same shi ba. Amma ya zo yana ta kashe wani can yana neman ɗaya, kai Allah ya baka hattara kana kashewa.
Ka yi dabara da ba za a ɗau ciki ba, ya fi kai a dinga samun cikin kana kashewa. To wani ma kuma sai ɗan ma ya kusa, an kusa haihuwarsa ma a je a kashe shi. To gashi nan iri irin kisan da ake yi. Shi yasa ya ce makhafata takhafu an ya ta'ama ma'aka, kana tsoron ko baka so ya zo ya ci abincinka, gani kake in ya zo abincinka zai ci, ko arzikinka zai ci, ko zai tare maka guri. Qultu thumma ay qala antu zaniya halila tajari, je kai zina da matar makocinka. Zina dukkan ta haramun ne, amma da makoci akwai cin amana kuma. Haka a wata ruwayan ta Bukhari da Muslim daga Abi Hurairah ta ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, ku nisanci gima-giman zunubai guda bakwai masu halakarwa. Manya-manyan zunubai ne, manya-manya ne guda bakwai. Sai sahabbai suka ce ga su bakwai kuma ga su masu halakarwa, da haka annabi ya ce a yi nisa da su. To yanzu ka kalli waɗannan zunuban guda bakwai, ka kalli al'ummar mu, sai ka kamar ma ci akai ayi. Ga su nan guda bakwai, wanne ne ba a yi? A ka duba ka lissafa ko a kanka, ko a gidanku, ko a unguwarku, ko a yankinku, ko labarai da kake ji a gidajen rediyo, ko a talabishin, ko a jaridu, ko a social media, in ba ka jin waɗannan laifukan guda bakwai suna faruwa. Ashirku billah, na farko haɗa Allah da abokin tarayya. Wa na biyu as-sihir, tsafi, matsafa ga su nan kasuwar su suke ta ci, ga shirka na ana ta yi. Wa qatalun nafs, kullun kawaye gari sai kaji an kashe wani. Allati harrama Allah, wanda Allah ya ce kada a kashe mutum illa bil haqq. Wa akalu malil yatim, da cin dukiyar maraya. Wa akalun riba, da cin kuɗin ruwa. Wa tawalli yawmaz zahab, da kuma gudu a ranar ƙwami, ana ƙwama yaƙi ka gudu. Wa qazaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma ƙage ga katangaggu ga falallu muminai, wanda ba su da tunani za su yi laifi, kuma a ƙirƙiro laifin, kuma a same su ba su ba, su san ma da wannan laifin ba ma, ba su ma taɓa ko tunani a ransu ba su taɓa yi ba. Wani kawai mutumin banza ya ƙirƙiri laifi ya je ya jingina wani. Masu son alfasha ta yaɗu a cikin al'umma. To waɗannan su ne wato kaba'ir waɗanda suka zo ƙarara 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 a cikin ayoyin Alƙur'ani ko a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sunan guda 10, ainihin wato 17. Duk da bai kawo maganan zagin iyaye ba, ya haɗe shi a cikin uqul walidaini. To akwai kaba'ir ɗin da su malamai da suka wallafa littattafai akan kaba'ir, akwai waɗanda su suka kansu sun yi ittifaki akan wannan yana cikin kaba'ir, wanda da su za mu fara, guda 20 ne, guda 32. Na farko shine akwai ashirkul akbar, babbar shirka. Babbar shirka babban laifi ne mutum ya yi shirka, ya haɗa Allah da abokin tarayya a cikin ibada, ko a cikin sunayensa, ko a cikin siffofinsa, ko a cikin ayyukansa, ko a cikin bauta masa. Wannan fahuwa kabiratun bi nassi kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shirka babba a cikin Alqur'ani, inna shirka la zulmun azim. Babu wani ma malami da bai lissafa shirka a cikin mugayen laifuffuka ba. Kusan an ittifaki akan cewa shirka ita ce mafi munin laifi. Sannan na biyu, arriya. Riya ita kanwar shirka ce. Aiki ne mutum zai yi shi wanda ake yi don a nemi yardar Allah, amma shi kuma ya yi shi ne don ya samu kuɗi ko matsayi ko girma a cikin zukatan mutane. A gan shi da girma, a gan shi da kima, ko a tara masa kuɗi, ko a tara masa jama'a. Wannan shi ma yana cikin mugayen laifi da mutane da malamai da sauran kowa yake neman tsari da kada kai aiki wato ya zama ka yi shi ne don mutane ba don Allah ba. Ka zo kai ta rera karatun Ƙur'ani don jama'a sun ce ka fi kowa daɗin murya, ko ka zo kai ta karanta hadisi don a ce ka fi kowa iya karatun hadisi, ko ka zo kai ta tsaga larabci don a ce ai shi larabcinsa ko kure ma baya yi, ko kuma don ka je ka wato yi wani abin da kai dai fatanka jama'a su yabe ka su ce ka fi kowa iyawa, ko kuma ka fi kowa sani. Dalilin yin kenan, ba ka yi ne don Allah ya yarda da kai sai kuma jama'a suka ce ka iya ba. A'a, ka yi ne don jama'a su ce ka iya. Da za su ce baka iya ba sai ka ji kamar ka faɗi ka mutu, tunda dama su kake so ka burge ba don Allah kai ba. Na uku, iza'ullah ta'ala wa rasuli, cutarwa Duk wata kalma ta cutarwa kamar zagin Allah ko zagin annabi ko faɗan manya-manyan kalmomi na rashin mutunci a jingina su ga Allah ko ga annabi. Yanzu da daga bakin kafirai muke jin waɗannan kalmomin kawai, amma yanzu har wasu daga cikin musulmi wanda suke kiran kansu musulmi za ka ji suna faɗan munanan kalamai ga Allah a cikin waƙoƙinsu ko a cikin maganganunsu, kuma a magana su ce wai sanin Allah ne ya kawo haka. Kai da kake inkarin waɗannan kalmomi da ake jinginawa ga Allah, wai kai baka san Allah ba ne. In kai ma ka san Allah, kai ma irin abin da suke faɗa ɗin nan zaka faɗa. Wannan abu yayi muni, yayi muni ƙwarai da gaske. Wannan shi ma mugun laifi ne, duk abin da zai shafi Allah ko ya shafi annabi. Shi dama annabi na Allah ne. In an taɓa Allah an taɓa annabi, an taɓa annabi an taɓa Allah. Allah baya barin wanda ya taɓa annabi, annabi baya barin wanda ya taɓa Allah. Shi yasa da ya zama annabi yana kishin abin duk da zai taɓa Allah, sai Allah yake kishin abin duk da zai taɓa shi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam baya fushi akan abin da shi ya shafe shi. Amma in ka taɓa Allah zai yi fushi. Shi kuma Allah in ka taɓa annabi zai yi fushi. Shi kuma annabi in ka taɓa Allah zai yi fushi. Shi za ka ga mafi yawan waɗanda suke faɗan maganganu a zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ne yake karewa. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wama sahibukum bi majnun. Allah shi yake karewa. Ma bi sahibukum min jinna. Allah shi yake kare annabi alaihi salatu wassalam daga cutarwa masu cutarwa. Shi kuma annabi alaihi salatu da ka taba Allah shi kuma sai ya fushi. Shi yasa Allah yake fushi da fushin annabi, annabi kuma yake fushi da fushin Allah. An taba Allah ya fushi, shi ma an taba shi Allah ya fushi. To kai ma kana son Allah in an taba ka Allah ya fushi, to in an taba Allah kai fushi, in an taba addinin Allah kai fushi, in an taba manzo Allah kai fushi, in an taba musulunci ko Ahlul Bait ko sahabbai ko malamai, duk wani abu mai daraja a musulunci an taba shi ka nuna baka ji daɗi ba, to kai ma an taba ka. Amma mutum ya fito yana kare kansa, ni ba ni ba ne, ni kaza ne, kana zuga kanka, kana kare kanka, kana kwarzanta kanka, kai kanka kawai ka shina, to Allah ba ruwansa da kai. Ana na huɗu, amalu sihiri wa ta'allumuhu wa ta'limu, wato aikata sihiri da koyan sihiri da koyar da sihiri. Ko da ba ka yi sai ka buɗe makaranta, kamar yadda yanzu da a birnin London aka buɗe jami'a ta koyar da tsafi, ana yin digiri, ta je digiri a tsafi ya zama cikakken matsafi mai certificate. Kaga an halasta tsafi kenan, kamar yadda ake ƙoƙarin halasta abubuwa da yawa da Allah ya haramta, to tsafi ma gashi an halasta shi. Wannan shi ma mugun laifi ne kamar yadda ya fito daga bakin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma Imamu Nawawi ya hakaito ijma'i akan cewa wannan yana cikin mugayen laifi. Sana takdhibu bil qadar, mutum ya ƙaryata ƙaddara. Babu wani malami da bai ƙirga wannan cikin kaba'ira ba, kamar yadda ƙadariya suke yi. Ƙadariya wata firƙa ce da suke cewa babu ƙaddara, kawai duk abin da ya same ka mummuna kai ka jawo, abin da ya same kyakkyawa kyakkyawa, ba wani abu na Allah a ciki. Dan adam ma shi yake halitta aikinsa, yake aikata aikinsa. Wanda muka zo bayani akan daki daki akan maganan ƙaddara din, za mu yi bayanin wannan insha Allah. Sannan na shida, sabbu ahadin min ashabi sallallahu alaihi wasallam aw bugudu, zagin ɗaya daga cikin sahabban annabi aw buguduhu, ko kuma a nuna masa ƙiyayya, sawa'un sahabin nan Ahlul Baiti ne kama Ali bin Abi Talib ko Hassan da Husaini ko Fatima, ko kuma matan annabi ne guda 11, ko dangin annabi ne waɗanda suka karɓi musulunci irin su Hamza, irin su Abbas, ko kuma irin wato sahabbansa ne na jikinsa sosai kamar surukansa Abubakar, Umar, Usman, Ali, ko kuma sauran sahabban annabi ne masu daraja. To duk wanda ya zagi waɗannan, wato shi ma ko ya nuna ƙyama da ƙiyayya a gare su, to ya aikata kaba'ira. Albulƙini da As-Safarini da Ibn Nahas su rubaito ijma'in malamai akan haka. Na bakwai, ta'ammudul kaziba ala Allah wa ala rasulihi, mutum ya yi ƙiro ƙarya kuma ya jingina wa Allah. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Kai wa Allah ƙarya ko ka ƙaryata Allah, kai wa annabi ƙarya ka ce ya faɗa, ko ya faɗa ka ƙaryata, ko bai faɗa ba ka ce ya faɗa, duk yana da hatsari. Hatsarin guda biyu ne: ƙaryata tabbataccen abu da kuma tabbatar da ƙarya. An wa annabi ƙarya ka ce gaskiya ce, Ko kuma a wa annabi ya faɗi magana ka ce ba gaskiya ba ne. Yau an shiga wani babban musifa, mutane suna fassara hadisi da ƙwaƙwalansu, suna fassara aya da ƙwaƙwalwarsu. Dan mutum ya ji aya hadisi bai mata daidai ba, sai ya ce annabi bai faɗa ba, komai ingancinsa. In kuma ya samu da'ifi kuma ya dace da ƙwaƙwalwarsa, ko da annabi bai faɗa ba sai ya ce ya faɗa. Wato kenan ya zama rariyar tace hadisi yanzu ba awwalu hasahi huwa muttasil isnaduhu wa lam yashizza aw ya'ul yarwihi adlun dabidun am misli mu'tamadun fi naqlihi wa dabtihi. Ilmul hadisi zu qawani tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fazanika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbul wal mardud. Ƙa'idodin da malamai suka shimfiɗa yanzu ba da su ake amfani ba, da ƙwaƙwalen mutane. Wannan ƙwaƙwalwar taka da wannan tunanin naka da bai wuce kilomita 1 ba, da shi mutum yake amfani wajen gane hadisi ya inganta ko bai inganta. Ya ce wannan ba ingantacce ba ne, ka ce mai dalili, sai ce ya za a ce kaza, saboda ƙwaƙwalwarsa ba ta karɓi wannan ba. Shi ya ɗauka addini da ƙwaƙwalwarka, wannan takaitacce ƙwaƙwalwar taka, gurɓatacce ƙwaƙwalwar taka, abin nan wai ita ce za ta fassara hadisi. Malam, in ka gane abu ka karɓa, ba ka gane ba ma ka karɓa. Ganewarka, rashin ganewarka ba shine ma'aunin karɓa hadisi ba. Shi sa abin mamaki za ga wani saboda tsabar son zuciya sai ya zo yana zagin wani sahabi. In ka ce me yayi, sai ya kawo ma hadisi, wai an ce ai kaza hadisi. To kai da kace hadisai ba gaskiya ba ne, ta kaka ka samu labarin ya aikata wannan abu in ba ta cikin hadisin ba? Kuma in ka kawo hadisin falalar sahabin da baya so, sai ya ce maka ai wannan hadisin bai inganta ba. Kuma in ka ce to shikenan, in ka ji ya zagi sahabin, sai kuma ya kawo maka wata ruwaya da ta nuna a fahimtarsa sahabin ya yi wani abu ba daidai ba. A wurinsa ruwayar da take sukan sahabin nan ta inganta, ruwayar da take nuna sahabin nan ya yi abin kirki bata inganta ba. To da kaga wannan kenan son zuciya ne karara. In dai zaka zubar da ruwaya, ka zubar duka biyun, ka zubar da wacce ta nuna yayi abin kirki, ka zubar da wacce ta nuna wacce bai abin kirki ba. Kaga kana baka da dalilin zagin sa, tunda ba ku zamani da shi ba, baka ma san me ba. Amma duk wanda zaka zaga ko ka sa masa kiyayya, dole da ruwaya ka jingina, dole da ruwaya ka jingina. Kuma abin da aka faɗa a kansa na mutumin arziki ne, ita ma ruwaya ce. To kenan in ka karɓi ruwayar da take cin mutuncinsa, ya nuna dama can kana ƙinsa ne, ba wai ruwaya ce ta sa kai hakan ba. Ƙarya kake yi, ba ruwaya ce ta sa kai hakan ba, don akwai ruwayar da ta nuna shi mutumin arziki ne. Me yasa ka karɓi waccan ba karɓi waccan ba? Haƙiƙa a samu ta'arudi ma tsakanin ruwayoyin da kake ganin sun inganta wanda suke magana falalarsa da wanda kake sukansa da su. In an samu ta'arudi sai ka zubar da su gaba ɗaya, ko kai tarjihi ko kai tawakkufi. Amma saboda an gina addini ne akan wato mutum ya gina addininsa ne akan ƙiyayyar wasu da son wasu. Saboda haka waɗanda yake so, ko da babu ruwaya sai ya ƙirƙira musu falala. Wanda yake ƙi, ko da akwai ruwaya ingantattu mutawatirai, sai ya ƙirƙira musu abin da zai ɓata su. Saboda haka kaga ashe abin son zuciya ne sirfan. Idan baka yi zamani da mutum ba, mushahadatuhu baka gan shi ba, mushahadatu nazirihi aw kabaru sadiq, labarin dai shine dai. Duk abin da mutum zai gina ko meye a musulunci zaka faɗa akan labari ne, baka gani ba, ba a yi da kai ba, ba a zamanin ka aka yi ba. In ka yi yabo wata ruwaya ce, in ka yi suka wata ruwaya ce, in ka ce an yi daidai wata ruwaya ce, in ka ce ba daidai ba wata dai ruwaya ce, ba dai da kai aka yi ba, wani ne dai irawaito. To me yasa kake karɓar ruwayoyin da suka soki wani, baka karɓar ruwayoyin da suka inganta shi? Banda son zuciya. Za ka ƙirƙira ma Allah ƙarya ko ƙirƙira annabi ƙarya, a ce ya faɗa bai faɗa ba, ko ya faɗa, hatsarin guda biyu ne. Annabi bai faɗa ba a ce ya faɗa, ko ya faɗa a ce bai faɗa ba, duka faɗawa ne cikin hatsari. Akwai al'amnu min makarin lahi ta'ala. Akwai wanda shi ya riga ma ya amince cewa shi faɗan aljanna ne ko me yayi. Har za ga wani yana sakin baki yana katobara cewa shi aljanna ma baya so, wai shi ba ya bauta Allah don ya sa shi aljanna ba ne. Akwai wanda ya faɗi sunan wani malami ma ya ce in ya leƙa aljanna bai ga wani malami a ciki ba zai fito, ko an ce ya shiga shi ba zai shiga ba, sai ya ga wannan malamin sa ne tabbata aljanna ce. Aljanna ma ta zama wasa kenan. Allah ya ce yawma yafirul mar'u akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Shi kansa malamin naka ta kansa yake a ranar. Amma ka zo ka wa Allah irin wannan ganganci. Ko wanda ya ce an je lahira shi ciko ma za a yi masa. Ka tobarar da ya da sakin bakin da ya shi yana ga ibadar da yake yanzu ta ma wuce aljanna, kawai sai dai a yi masa ciko.
Allah ya sauke. Na tara, al-ya'su min rahmatillah. Ko wanda shi kuma ya fidda tsammani daga rahamar Allah, yana ga kawai fashi dan wuta ne, kishiyan wancan kenan. Waɗanda zaka gansu suna da zafin kai a cikin addini, komai sai sun zafafa, komai sun ɗauke shi da zafi. Kai ka ce wuta, mukullin aljanna da wuta yana hannunsu, ko su ne masu gafara masu jin kai. Kai fa a ƙarƙashin rahama Allah kake da jin kansa, ka ƙi ta sassa baya yadda za samu rahamar Allah. Ka tsananta, ka tsananta, ka zafafa, ka taurara, ka tsaurara, to kanka kake cutarwa. Addinin Allah ba zai cutu ba. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi ba, ba haka ya karanta ba, haka ya ji hankalin mutane ba. Wani mai wa'azi da wani mai sabo, Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu kissar su. Shi mai wa'azi yana cewa a daina, shi ko mai sabo yana aikatawa. Sai wata rana mai wa'azi ya wuce mai sabo, ya gan shi yana sabo, ya ce kai, ba an ce wannan ba kyau ba? Ya ce to na sani, ka bar ni kawai da Allah na. Ya wuce. Gobe ma haka, jibi ma haka. A na ukun sai malamin ya fushi, ya kalli mai saɓon na ya ce tunda na ce ka bari ka ƙi ka bari, to wallahi Allah ba zai yafe maka ba, Allah ba zai maka gafara ba. Wannan kalmar wallahi Allah ba zai maka gafara ba da ya faɗa, ita ta jawo masa hatsari, saboda ya shiga haƙƙin Allah, ya ɗauki matsayin Allah ya ba kansa. Kenan shine mai yin gafarar ko Allah? Kuma wa ya turo shi ya zo ya samu mai laifi? Kai da aka ce ka ja shi a hankali, ka bi shi a hankali. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shi yasa wani da ya zagi wani mai shan giya ya la'ance shi a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi alaihi salatu wasalam ya ma mai zagin wa'azi ya ce la tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Kaka gan shi yana shan giya, kaka taimaki shaidan a kansa. Yana son Allah, yana son manzon Allah, duk da Allah ya jarabce shi da laifin shan giya, amma fa yana son Allah, yana son manzon Allah. Kada a kore shi daga rahamar Allah, a sauƙaƙa masa, a tausasa masa, a yi masa addu'a, a yi masa nasiha, a ja hankalinsa. Na 10, adamu tanazzuhi min al-bawli. Wannan dama hadisi ne ya zo cewa cikin wani da aka wuce kabari ana masa azaba ya kasance baya tsarkaka daga bawali. Ashe shi bawali ma iyawa ne. Kaka bari ya jika maka jiki ko ya jika maka tufafi ko kuma ya diga ko baka gama shi ba. Kaka kai mubalaga, wasu kan kai mubalaga suna jan gaban su da ƙarfi wasu sai fitsari ya fito. Har sai kaga abu ya zai musu waswasi, ya zai musu ciwo. Duk sanda suka shiga ban ɗaki suna zaton musu gama bawali ba, su ta yi suna tashi suna girgizawa. Wa abin nan da ja da ƙarfi da karkaɗawa. Wannan duka wato ba daidai ba ne. Haka ko mutum bai gama ba ya tashi, shi ma matsala ne. Ya gama kuma ya ƙi tashi ya ce yana jiran wani sai ya fito, to shi ma wannan waswasi ne. Na 11, tarku salatu takasulan aw ta'khiruha an waqtiha amdan. Daga cikin manyan laifuffuka waɗanda malamai suka yi ijma'i a kansu, bayan mun ji na Alƙur'ani mun ji na hadisi, muna biyo waɗanda ko malamai sun yi ijma'i wannan laifin babba ne. Akwai wato jinkirta sallah da kasala ba da inkari ba. Mutum yana inkarin sallah, wannan ai ba musulmi ba ne. A'a, yana shi musulmi ne, amma kasala da shedan, sha'awa ta rinjaye shi da shubaha da shedan, ana sallah ya ki tashi yayi sai daga baya yayi, ko kuma yayi ta bazar bazar ba ilimi ko ba nutsuwa ko ba abin nan ba akan lokaci ba, ko kuma yana ganin ana yin sallah ya jinkirta har sai lokaci ya fita. Shi ba wannan Imam al-Qurtubi da Ibn Qayyim sun kawo ijma'in malamai akan wanda ya aikata haka ya faɗa cikin kaba'ira. In ko yana inkarin sallar, to wannan babu shakka ma cewa ya fice musulunci in an samu shurud da mawani sun tabbata. Akwai man'uz zakati, mutum ya ƙi ba da zakka. Mutum ya ƙi ba da zakka, yana da halin ba da zakkar kuma yana da ya cika sharaɗin ba da zakka ya ƙi bayarwa, to ya aikata kaba'ira. Shi yasa in akwai gwamnati mai ƙarfi sai ta ƙwato, yadda ake ƙwatar wato revenue da haraji, haka ya kamata a ƙwato haƙƙin Allah. Wancan haƙƙin ƙasa ne ma ana bin mutum a ƙwato har a rufe kamfaninsa, a ƙwace lasin ɗinsa, sai da gidansa, duk akan ya ƙi ba da revenue. To balle kuma haƙƙin Allah da sai za ku haɗu da shi za ka sha mamaki. Na 13, alfiraru mina zahaf, shi gudu a ranar yaƙi. Wancan Ibn Hajar Asqalani ya kawo ijma'i akan haka. Wanda ma akwai ijma'i Ibn Atiya al-Andalusi Da As-Sa'alibi da Imam Nawawi sun kawo ijma'in malamai akan cewa gudu a ranar yaƙi, da can an fita yaƙi, to in ka gudu ai ka karya zuciyan kowa, ka ƙarfafa wa maƙiya gwiwa, sannan kuma ka karya wa abokanka, ka karya musu zuciya in ka gudu. Saboda in ka gudu wani ma da bai niyyar gudun ba. Iza hamma ta'ifatani minkum an tafshala wala waliyuhuma. Mutum ya ga ana gudu shi ma sai ya gudu. Amma in ka tsaya to ka ƙarfafa wa kowa zuciya ya tsaya. Sannan su kuma maƙiya in ka gudu to ka ƙara musu ƙarfin gwiwa, za su ga cewa to tunda aka fara gudu su ne da nasara. Saboda haka in ka san zaka gudu kan ma ka je, kakka je filin dagar da zaka gudu. Yanzu filin daga ba sai filin daga da za a je a yi gaba da gaba ba. Yanzu gaba da gaban kala kala ne. Akwai gaba da gaba na jarida, akwai gaba da gaba na social media. Ana watsowa muna watsawa. Fasikai suna ƙoƙari su ƙwace, mu muna ƙoƙari mu ƙwace social media. Duka mu ƙwace, mu dinga yaɗa addinin Allah da sunnar manzo Allah da karantawa musulunci. Suna ja muna ja. To sai kawai mutum ya goge account ɗinsa ya ce shi ya gaji. Shi ma wannan kamar ka gudu ne. Ana filin daga ne yanzu. Daga ake da kwakwalen mutane, wasu na so su yi sai ɗara su ƙwace kwakwalen mutane, su raba su da Allah da manzansa, su fidda su musulunci. Mu ko muna ta ƙoƙarin sai mun kare mutane daga faɗacin wannan hatsarin. To wannan yaƙin da ake ta yi na cacar baki, da yaƙin da ake yi na su watso mu watsa, su jeho mu jefa, su faɗa mu faɗa, to ba za mu ja da baya ba har ƙarshen rayuwarmu. To wannan shi ma yaƙi ne, wani nau'in yaƙin ne shi ma cikin nau'in yaƙi. In sun rubutu a rubuta, in sun faɗa mu ba da amsa, haka za a yi ta yi. Sannan akwai algulul. Algulul shine ɗaukan dukiya a cikin ganima kafin a raba. An je yaƙi an dawo, wannan ganima wato kashi 4/5 na waɗanda suka tafi yaƙi ne, ɗaya kuma za a raba shi kamar yadda Allah ya faɗa, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul dhul qurba wal yatama masakin wa sabil. To wannan rabo da Allah ya ce a yi, sai mutum ya zo an tara kafin a raba sai ya ɗiba. Tunda in ya ɗiba kafin a raba ya ɗiba a cikin na kowa. Amma aka raba aka ce kowa ga haƙƙinsa shikenan. To shi sai ya ɗauka kafin a raba, to wannan gululi kenan. Da ya ɗiba a cikin haƙƙin kowa, ba a ware man nasa an ce wannan ne naka ba, a cikin na kowa da kowa ya ɗiba. Domin kowa ya ɗauki irin tunani irin nasa sai a ɗeba abin kafin ma a je a raba kenan. Akwai a ta'arrubu ba'dal hijrati. Mutum bayan ya yi ƙaura ya dawo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ɗalibi. Dama alhijira muhajir ai shine almajiri, student kenan, wanda ya baro garinsu ya taho neman ilimi, ko ya taho neman karatu, ko ya zo neman inda zai samu inda zai abin nan. To sai kuma ya ga bari ya tashi yana birni ya koma ƙauye, ko yana cikin daidai ya fita ya koma ba daidai ba. To wannan duka ana siffanta shi a matsayin wanda ya koma ƙauye bayan birni. Ba ana nufin ka koma ƙauye da nufin noma ko kiwo, a'a, kana cikin inda kake fahimta addini kake gane shi, ka tashi ka koma inda addini ba shi da gata, ko ba wa da'awa ka tafi ba wa'azi ba. Ka gan ka je kai ma a nan addinin ka sulalewa zai, tunda ka shiga cikin wanda ba su san shi ba, ba su ganin kimarsa, sai ka zauna cikin maɗaukin kanwa. Sannan na 16 akwai riba. Ita ma Imam Al-Qurtubi da Imam Nawawi sun kawo ijma'in malamai akan cewa ba da kuɗin ruwa da karɓar kuɗin ruwa da cin kuɗin ruwa yana cikin wato kaba'ira. Sannan na 17 akwai cin dukiyar maraya ba da haƙi ba. Shi ma Ibn Abdul Barri da Ibn Rushd al-Jadd da Ibn Hajar Asqalani, waɗannan manyan malamai guda uku sun hakaito ijma'in malamai akan cewa cin dukiyar maraya ba da haƙi ba yana cin kaba'ira, ko mutum ya ci wuta balbal. Sannan na 18 akwai qatalun nafsin lati harama Allahu amdan bi ghairi haqqin, kisan kai da gangan ba tare da haƙi ba. Shi ma Al-Khazin da Fakhrur Razi da Ibn Hajar sun hakaito ijma'in malamai akan cewa wanda ya wannan ya faɗa cikin babban laifi da haɗuwar kan malamai. Akwai alkhamur, uban laifi, shan giya, sai da giya, sarrafa giya, ba da lasisin giya, dakon giya, motar giya, kwalbar giya, kiret na giya, motar giya, ɗan dakon giya, kamfanin giya, duka waɗannan duka su goman nan tsinannu ne. Kuma giya tana cikin kaba'ira, wato saboda Imamul Juwaini da Ibn Rushd da Fakhruddin Razi da Ibn Hajar Asqalani, duka waɗannan sun hakaito ijma'in malamai akan cewa giya tana cikin wannan. Sannan akwai asariqa, sata, ɗaukan abin da ba naka ba. Shi ma Ibn Rushd da Ibn Hajar sun hakaito ijma'i akan cewa sata tana cin kaba'ira. Akwai qata'u tariq, fashi da makami, tara hanya da makami, qutta'u turuq. Waɗannan shi ma Ibn Rushd ya hakaito ijma'i cewa Sana'ar ko kuma mayar da mutum ya mai da kansa ɗan fashi da makami ko ɗan kidnapping, ya tara hanya ya karɓi kuɗi ko ya ɗauki mutum ya ce sai an bashi kuɗi. To haka nan zina, Imam al-Qurtubi da Ibn Hajar su hakaito ijma'i akan cewa zina tana cikin mugayen kaba'ir. Haka dai 23, fi'il qaumi Lutin, aikata luwaɗi, shi ma yana cikin kaba'ira. Imam Zahabi da Ibn Hajar sun hakaito ijma'i akan cewa aikata luwaɗi yana cikin kaba'ira. Na 24, qazaful muhsan, ƙirƙirar ƙarya a jingina ma wanda bai da laifi, ko mace ko namiji daga cikin muminai. Shi ma Alƙarafi da Ibn Rushd da Ibn Hajar sun hakaito ijma'in malamai akan cewa wannan yana cin kaba'ir. Sannan akwai shahadatu zur, ba da shaidar ƙarya. Shi ma Ibn Abdul Barri da Ibn Qayyim sun hakaito ijma'i akan cewa ba da shaidar ƙarya yana cikin wato kaba'ir. Kuma ijma'i ne na malamai da hakaitowar waɗannan manyan malamai, Ibn Abdul Barri, Ibn Qayyim, Allah ya musu rahama. Sannan akwai ajawru fil hukum, zalunci a cikin hukunci. Dama alƙalai uku ne, biyu suna wuta: wanda ya san gaskiya ya take ta, ya san gaskiyar, ya san mai gaskiyar, ya ki ɗauka ya bashi, wannan dama kai tsaye wuta zai wuce. Da kuma wanda ya hukunci da rashin gaskiya, bai ma san gaskiyar ba, ya yi hukunci ko da ya dace da daidai, wannan shi ba ya tafi wuta. Na uku shine wanda ya san gaskiya hukuncinsa kuma ya ɗauki haƙƙin mai haƙƙi ya bashi haƙƙinsa, wannan shi kaɗai zai wuce. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ɗayan ku zai kawo ƙara guri na, mai yiwuwa kuma ya fi ɗan uwansa gwaninta da ƙwarewa wajen iya kawo hujjoji da dalili, kuma ya san shi akan kansa ya san haƙƙin ba nasa ba ne, amma ya mummurɗa dalilai, ya kawo dalilan da za su gamsar da alƙali, shi kuma alƙali bai san gaibu ba. Ce to duk wanda na ɗau haƙƙin da ba nasa ba na bashi, to ya sani fa wuta na yanka masa, ya ci ko ya bari. Shi ma na akaito ijma'in malamai akan cewa hukunci da zalunci ko hukunci da son zuciya ko hukunci da karkata zuwa ga wani ɓangare ko na addini ko na wato siyasa ko na ƙabilanci, duka wanda yana iya halakar da mutum. Ka ce ai tunda ba ƙabilan mu ɗaya ba ba zan bashi ba, ko tunda ba addinin mu ɗaya ba zan bashi ba. Kai da rigima zai haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba, a bincikenka ka gano musulmin ne ba shi da gaskiya, to dole ka ba wanda ba musulmin ba, domin shi yake da haƙƙi kuma shi yake da gaskiya. Ba a son saka addini a cikin yin hukunci. Kakka saka addininka, ta yiwa mai addinin naka ya zama shine ba shi da gaskiya. Dole kuma a ba wancan da ba addinin ku ɗaya ba haƙƙi, in ya cancanta a ba shi haƙƙinsa. Ko ka saka ƙabilanci, kai wata ƙabila ne, sai ɗan ƙabila ka ya ɗauko rigima, kuma wancan da aka cuta ɗin ba ɗan ƙabila ka ba ne, to a nan ma ba a yadda ka saka ƙabilanci ba, ka ce a tunda ba ƙabilan mu ɗaya ba, wannan ƙabilan mu ɗaya, to mai ƙabilan mu ɗayan nan shine mai gaskiya. Ka saka ƙabilanci ka halaka. Ko kuma ka saka jam'iyyarka, ka ce ai wannan ba jam'iyyar ba ɗan jam'iyya ta ba ne, da haka ɗan jam'iyya ta shine mai gaskiya, nan ma ka halaka. Mai gaskiya kawai aka ce ka bashi gaskiya ba tare da la'akari da ƙasarsa ko addininsa ko jinsinsa ko launinsa ko kalarsa ba. Ko da ku a ce gaskiyar nan a kanka ne, a ce babanka aka kawo ƙara, babanka ne bai da gaskiya, to wajibi ne ka bawa baban naka rashin gaskiya. Ko kuma aka kawo sirikinka ne bai da gaskiya, ko ɗanka ne bai da gaskiya. Shi yasa ma wasu malamai zaka yi sun ce ba a yadda uba ya wa ɗansa hukunci, ko ɗa ya wa ubansa hukunci, ko miji ya wa matarsa hukunci. A ce matarka ce alƙaliya kuma an kawo ƙararka, ka gan ba sa aka ce ba, za ta duba ai mijinta ne. In ka mata kishiya ka sha mamaki, ka gani za ta ɗaure ka ne kawai. An dawo gida ta ce to kin ga na ɗaure shi yanzu, na ba shi wata 6, shikenan kin ga kowa ya abin nan. Ko kuma ta sako ka, tunda ta san yau kwananta ne, sai ta sa a ba da belinka. To duk wani kusanci in yayi yawa, to ba a son alƙali ya hukunci akan wanda kusanci yayi yawa tsakaninsu da shi, domin ana gudun son zuciya zai iya shiga. Sannan akwai uququl walidain, shiga haƙƙin iyaye. Shi ma Alqadi Iyad da Qurtubi, Imam al-Qurtubi da Imam Nawawi da Ibn Hajar sun hakaito ijma'i na malamai akan cewa saba ma iyaye, shiga haƙƙin iyaye, ko uwa ko uba ko duka biyun. Wani zaka ga cewa babansa ya rasu sai babarsa, amma baba ba ta jin daɗin zama da shi. Wani kuma babarsa ta rasu sai babansa, baban baya jin daɗin zama da shi. Wani ko babar da babar duk suna nan da rai, amma ba sa jin daɗin zama da shi. Wani baba da baban duka sun rasu, amma baya musu abin da zai kyautata musu bayan rasuwarsu. Ya ƙi ya biya musu bashi, ya ƙi ya musu sadaka jariya, ya ƙi ya musu addu'a, ya ƙi ya zumunta da ƴan uwansu, ya ƙi kuma ya wato yi abin da zai sa a sa musu albarka, kullum yana ja musu zagi. To.
To ko sun rasu suna da haƙƙi a kanka. Kar ka ɗauka wanda iyayensa suka rasu shikenan shi ya gama, ya je ci gaba da abin da zai. Duk abin da zaka jawo a ce Allah ya tsine wa babanka ko tur da babanka, to wannan shi ma haƙƙinsa ka shiga. Na 28 shine qat'ur rahim, yanke zumunta. Shi ma Alqadi Iyad ya hakaito ijma'i akan cewa yanke zumunta yana cikin wato kaba'ir. Ita zumunta ɗin nan kashi uku ce. Akwai zumunta ta ka zo a je maka, wannan ita kamar biyan bashi ne. Akwai zumunta na ko ba a je ba za ka je, wannan shine zumunta ta gaskiya. Akwai kuma zumuntar da ma an yanke ta, an daina ta gaba ɗaya, baka zuwa ba sa zuwa, baka musu zumunta ba sa ma zumunta, ba ruwansu da kai yan uwanka ne, kai ma ba ruwanka da su yan uwanka ne. To dole mutum ya samu kansa a harkar zumunta a cikin hali ukun nan. Ko in an zo ka je, kaga kuna biyan bashi kenan. Ko kuma ko ba a zo ba za ka je, kaga wasilu kenan. Akwai kashi uku ne, akwai wasilu, akwai mukafi'u, akwai qati'u. Wasilu shine wanda wato ya zama ko ba a zo ba zai je. Mukafi'u shine wanda sai an zo masa zumunta zai je. Shi kuma qati'u ya riga ma ya daina zumuntar. Na 29, annamimatu, annamimanci, ɓata tsakanin jama'a, ɗauko magana wannan ka kai ma wannan da nufin ka ɓata tsakaninsu. Wannan shi ma yana cikin annamimanci, dokin wuta ne, kowa haushi dole ya ƙone. Ya ce la dakhulul jannata namam, mai annamimanci ba shi ba aljanna. An naƙalto ijma'i al-Imam al-Munziri da Imam al-Qurtubi, Ibn Hajar, waɗannan manyan gwarazan malamai sun hakaito ijma'i akan wannan. Sannan na 30 akwai albagayu, zalunci ta kowace fuska. Shi ma yana cikin ijma'i. A zalunce ka, ka zalunci wani, ka shiga haƙƙin wani ko ta wace fuska kuwa ka shiga haƙƙin wani kai masa zalunci, wannan bagayu kenan. To Imam Razi ya kai toshi a cikin ijma'i na cewa yana cin kaba'ir. Akwai almaisiru, caca ko kuma kimar, duk dai su caca ce. Caca duk abin da za a sa kuɗi tsakanin mutum biyu ko tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya, in ɗaya ya ci ɗayan ya yi asara, shine caca. Bambancin caca kenan da ja'iza. Ita ja'iza baka sa ko kwabo ba, kawai za a ce ku yi gudu ku biyar, wanda ya zo na ɗaya za a bashi kaza, ba tare da an karɓi ko kwabo a hannunku ba. Wannan ja'iza kenan. Shi kuma caca a ce ku har haɗo 5,000 biyar ku biyar, ku zo ku buga, wanda ya ci a bashi duka, wanda bai ci ba ya yi asara, wanda ya ci kuma ya ci riba daga hannun wancan. To wannan shine caca. Akwai na 32, a tsanu fil ansab, suka a cikin nasaba. Wato ka zo ka kalli mutum ka soki nasabarsa, ka jingina shi ga kai masa ƙazafi, ka ce ɗan zina ne ko kaza. To wannan ma wato malamai sun yi ijma'i akan cewa wannan yana cikin wato kaba'ir. Muka duba a cikin waɗannan bayani da muka gabatar, za mu ga akwai kaba'ira guda 20, 32 wanda malamai suka ijma'i a kai. Akwai kuma kaba'ira waɗanda take guda 14 waɗanda ƙarara nassi ya zo akan cewa yana cikin wato kaba'ir ko yana cikin mugayen laifuffuka waɗanda shari'a ta ja kunne ta kuma hana. Haka nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora mu ji bayanin waɗannan kaba'ir da muka gabatar daki-daki, mu ji bayanin su dalla-dalla. Za mu buɗe layi kuma mu ji saƙo daga masu sauraron mu a ko ƙarin bayani.
Power on.
Bluetooth mode.
Connected.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Aisha ce daga Kano.
Aisha daga Kano.
Malam, an dawo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
To amin Aisha, to kina ji abin da muke bayani yau ko an lissafa?
Na ji abin da aka bayani gaba ɗaya.
Eh. To
Ni dai mun ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya sa mu dace.
To amin Aisha, to Allah ya shiryar da mu baki ɗaya ya sa mu dace.
Duk abin da aka faɗa na kaba'ir ɗin ba wanda bai zama ruwan dare ba wanda ba a yin sa.
Gaskiya kam. Kuma ba ma yin ba ne abin takaici kaɗai ba.
Ba wanda za a ce ba.
Kai mai yunƙurin hanawa kuma wasu lokacin ma kai ake ganin laifi.
Kai ake ganin laifi sosai kuwa.
Eh, in aka yi yunƙuri ko a gida ne, in wani yana laifi ka je ka faɗa iyaye, sai a ce ka yi gulmarsa. In a unguwa ne ana laifi ka je ka faɗa, sai a ce ka zama munafikin unguwa.
Haka ne malam. Sai a ce kai ustazi.
Eh, in kana gudun laifi a kira ka Ustaz, baka ci baya ba.
Kai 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 ne haka.
In ka shiga ciki kuma kai asarar lahirarka, in ka fita kuma jama'a su dinga yi maka gwalo, suna ganin kai baka waye ba.
Haka ne.
Zamani ne yanzu na laifin ma.
Haka ne wallahi.
To an ga sai addu'a kenan, Allah ya tsare mu.
To kuma laifin ma da ake yi shi ba kwata-kwata ma gani ake yi ma ba babban laifin ba ne ba. Wanda ma ya zama ma ruwan dare, kowa ma yi yake yi. Kamar wanda ka faɗa kamar
Dama shi yasa aka ce shi yasa aka ce laifi a dinga yawan nanatawa mutane kaza laifi ne, kaza laifi ne, har su saba ji. Saboda yin shiru akan laifi, ana yi kowa ya shiru, to a hankali a hankali sai a saba da shi, ya zama jiki, har wata ran ka zo zaka hana sai mutane su dinga mamaki, kaga wannan abin fa kowa yana yi, kai kuma kawai ka ce babu kyau.
Tun tun ka tun ka tun kai yanzu ka zo ka ce za ka hana.
To shine, Allah ya shiryar da mu.
Eh.
Domin gode Aisha. To an ji Aisha daga Kano, ita ma tana bayani akan dai yadda laifuffuka. Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, waye daga ina?
Karamar kallau, mai magana Ka'ab Idris Ka'ab.
Sunanka Ka'ab?
Na'am, Idris daga Maiduguri.
Ka Ok, to Malam Ka'ab, ya me zaka ce?
Na farko muna ma malam barka da dawowa, mun ga kundin tarihi daga Makka da Madina.
Masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amma Malam Ka'ab.
Mun ga mun ji kuma topic da tattaunawa a kai.
Eh, ana magana akan yadda manyan laifuffuka suke nema a saba da su su zama jiki. Har ma wata ran ka tashi za ka yi wa'azi ko ka hana mutane sai a ce ina ruwanka, me ya shafe ka, me naka a ciki, dan Ustaz.
To mu dai muna ƙara addu'o'i ga malam, kuma Allah ya tabbatar da su akan wannan aiki na wayar da kai da kuma wa'azi har ƙarshen rayuwa.
To amin, mun gode.
Sannan kuma yau ya zama ruwan dare gaskiya, dukkanin laifukan da aka gano kar a gajiya malam, a ci gaba da har mutane su fahimta su gane. Allah shirye mu ya gafarta mana.
Amin amin Malam Ka'ab, mun gode.
To Allah ya saka da alkhairi.
Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, muna ma fatan alkhairi kuma muna ma maraba da dawowa. Sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahi, kana lafiya?
Wallahi lafiya kalau malam, muna ma fatan barka da dawowa.
To mun gode Muhammadu Mahi.
To malam, ina da tambaya ƙwaya ɗaya
To.
game da wannan karatuttukan da aka yi. Yanzu akwai abubuwan da yake faruwa ga mutane idan aka ɗan fahimci mutum na da alaƙa da addini wajen yin nasiha ko kuma tambaya, za a zo mutum za masa tambaya ne kamar na izini, wanda bai kai matsayin malami ba zai iya cewa bai sani ba, alhalin ya san an san tambayar malam.
Eh.
Shine tambaya na.
Dama in ka ga ilimin ka za a wulaƙanta shi, ba an maka tambaya ba ne dan a karu, dan a yi jayayya ko a yi gardama ko a yi musu, kawai ka ce ban sani ba. Ba dole sai ka bada ilimin ka inda za a wulaƙanta shi ba.
Shikenan, Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, to yayi kyau. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, muna ma barka da dawowa.
To mun gode. Waye daga ina?
Sunana Isa Adam daga nan garin Kaduna.
Isa Adam.
Na'am.
To kana lafiya?
To gaskiya na daɗe ina bibiyan karatuttukan ka malam, duk da ba aƙidan mu ɗaya ba, amma alhamdulillah ina jin daɗin karatu.
Me wace ce aqidar tamu ba ɗaya ba? Karama kalla, dukkan mun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, nuqimu sala wa nu'ti zakka wa nasumu ramadana wa nahujjul baita. In dukkan muna son Allah, muna son annabi, muna girmama iyayenmu, muna azumi, muna zakka, muna haji. To me a wannan shine aqida din. Waɗancan duk ra'ayi ne fa.
Gaskiya ne.
Wancan duk ra'ayi ne.
Gaskiya ne haka da Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shine asalin duk wanda yake wannan dan uwanka ne, wancan kuma ra'ayi ne, in kana yi ka, in baka yi ka bari.
Gaskiya ne.
Eh, shine Malam Isa Adamu. Kaga duk sunayenka na annabawa ne. Sunanka na annabi ne, sunan babanka ma na annabi ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne a karamakallah.
Eh, to shine Malam Isa, muna godiya.
To ina da dai wata 'yar tambaya, ban sani ba ko ta shafi.
To Allah ya sa na sani, kai tambayar. Ta shafi wannan maudu'in da muke magana akan kaba'ira da yadda za mu yaƙi mugayen laifuffuka tsakaninmu da iyalanmu?
Yau. Eh, ta shafa insha Allah.
To bismillah.
To tambayan dai ita ce, kamar yanzu misali mutum ya san matar wani abokin shi haka tana ɗan yin wani abu da babu kyau, shi kuma bai zama a gari, bai san abubuwan da take aiwatarwa ba. To akramakallah, ni in je in ƙyanƙyasa mishi kaman abin laifi ne ko ya ya kamata na yi domin shi kanshi ya samu mafita, ita ma ta samu mafita? Wannan shi ne tambayan da nake so na yi.
Dama idan mutum ya samu irin wannan, ka samu dalili da evidence. In ka samu, to matar za ka fara tura a je a yi mata nasiha, ko da ba da kai ba, ka samu wani je ya mata nasiha. Kaza fa da take jama'a suna gani, kuma ana ta ƙoƙari a gaya mijinta an tare, saboda haka ta ƙoƙari ta gyara kafin labarin ya kai ga mijinta, ko da wani bai faɗa ba, Allah zai tona mata asiri wata ran mijin ya gani.
Na'am. To gaskiya ne akramakallah insha Allah.
To kagan aka yi mata nasiha ta hanyar da ta dace bata yi ba, kaga sai a gaya mijin, ko an gaya mijin daga baya ma ya ji ya san, a ce to kada a muci amanarka ne. Matarka tana yin abubuwa da can mun yi ta ƙoƙari ita mai mata nasiha, in ta daina ma ba sai ka sani ba.
Eh,
Amma saboda haƙƙin maƙota da haƙƙin musulunci ana yin abubuwa ba daidai ba, ya kamata ka bincika.
gaskiya ne. Eh, haka ne.
Eh, sosai.
To insha Allah wannan shine dama abin da nake so, sai wani lokaci in Allah ya Sunana Isa Adam daga nan Kaduna.
Eh, to shine Malam Isa, muna godiya. To Malam Isa Adam, mun gode. To mun ji bayanin Malam Isa Adam. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, waye daga ina?
Garmakallahu, Rabi ne daga Borno, karamar hukumar Biu.
Ok, Malam Rabi, kana lafiya?
Lafiya kalau a karamakallahu.
Ya iyali, ya fama? Kana jin abin da muke tattauna, Malam Rabiu?
Insha Allah ina bibiyar ku, ina bibiyan ka malam.
Eh, to muna magana akan laifuffuka, zaka ga sun yawa, Malam Rabiu, a cikin mu. Amma kuma wata ran kana son kai nasiha ko ka ba da shawara, sai ka ga abin ya ƙiwa, kana tsoron abin da zai biyo baya.
Na'am, tambaya na. Na'am.
Me zaka ce?
Eh, tambaya na dama shine irin kamar mutum a zuwa samu mutum da daddare a zuwa sassara shi ko a ɗauki dukiyarsa.
Mm.
Me bambancin da kuma wannan wanda zai ja ka mutum ya ja adana shi sai an ja shi kuɗin fansa? Shi ma yana daga cikin manya-manyan kaba'irori.
Duka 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 duk yana ciki, ‘yan daba kenan ko ‘yan sara suka ko ‘yan kalare ko kake nufi?
Eh, haka, eh.
Eh, to ai kaga duk wanda zai karɓi kuɗinka ba wa ƙiyayya ce da adawa tsakaninku da shi ba, haka kawai ya zo ne don kuɗinka ko ranka. Kaga wani ai koma da wani suna ya zo, sunansa ɗan fashi da makami a shari'ar musulunci. In an bi shari'a ta gaskiya, za a fille masa hannaye da ƙafafuwa a tsire shi. Idan ya yi kisan kai, ya ɗauki dukiya ya yi kisan kai, za a fille masa hannaye da ƙafafuwa min khilafin, sannan kuma a tsire shi saboda ya yi kisan kai kuma ya yi fashi da makami kuma ya tsorata jama'a.
Na'am. Na'am. Yanzu to mu a matsayin mu na abunan na musulmai a jihar Najeriya, kamar Najeriya hakan nan, ba mu da ikon da za mu kafa dokar da cewar wannan fille kai ko kuma wannan shi ma.
Dama yanzu ai kaga tunda ba a yi wannan, ba a yin wannan na Allah din, ai shi ya jawo mana musifar. Rashin yin na Allah din shi ya jawo mana musifar da muke ciki gabaki ɗaya. Shi yasa dole wannan din da ake yi din ba yadda zaka yi, su zaka kai wa dai wani a jakunan mutum, wani kuma a harbe shi, wani kuma a ƙyale shi, wani kuma a saki. Haka dai za mu ta yi iya abin da ya sawwaka, tunda ba za a bar mutane su ci gaba da laifi dan ba a yin shari'a ba.
Na'am, to sannu, na gode, Allah kawo mana sauƙi.
Eh, to mun gode. To mun zo ƙarshe insha Allah na Malam Rabiu, da kai za mu rufe. Mun samu Aisha daga Kano da Ka'ab Idris daga Maiduguri da Muhammad Mahe daga Bauchi da Isa Adam daga Kaduna da kuma Rabi'u Wato daga Borno biyu. Da dukan ku muna muku addu'a da fatan alheri. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana rayuwarmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya, kuma da fitintunu na zahiri da na baɗini, ya tsare mana addininmu da mutuncinmu da dukiyarmu da rayukanmu da iyalanmu, ya raya mu akan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har mu tarar da shi akai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah.